Sun endorsing ɗinta, mu ma ga mu nan jiha for our endorsement. To, mun anshi takarda dama kafin su local government su zo jiya, bayan da ita suka turo mamu da korar da aka yi ma shi mai girma Sanata Tsauri kan laifukan da na zayyana. An yi copying ɗinmu, ana copying ɗinmu a nan mataki na jiha, sai muka yi instituting committee, disciplinary committee, wanda za su kirawo shi Sanata Umaru Tsauri a ba shi haƙƙin shi, ya zo ya kare kan shi kan dalilan da suka sa aka kore shi. So yanzu kwamiti ɗin, ina sa ran insha Allahu tsakanin yau ko gobe kwamiti zai fara aiki, kuma sun gama meeting ɗinsu, za su kirawo distinguished Senator Umar Tsauri, former national secretary na jam'iyya. Wannan kenan. Saboda haka dama mu tabbatar muku kuma mu gwada muku wannan takarda, ga shi sai endorsing, mu ma mun amsa kuma muna a kai kuma an yi aiki a kanta. Sai magana ta biyu, cikin maganganun da muka yi, mu dama tsarin wannan exco na wannan lokaci ba mu sharri, ba mu ƙazahi, ba mu shaci faɗi. Duk abin da muka faɗi, ko da yaya ne, ba mu faɗin abin da bai faru ba, sai abin da ya tabbata ya faru. To, zaman da ake yanzu, yanzu nan zaman da ake yanzu, wancan faction ɗin na mutanen nan guda biyar, shidda, bakwai da suka ware daga cikin suna Government House yanzu nan na Bauchi. Yanzu nan aka bugo min waya har muka yi video call. Sun je suna barbarar Bala, gwamnan Bauchi, suna kaziri kaziri, suna neman su goya mai baya. Kaga ta tabbata mun ce waɗannan mutanen dama ba Atiku suka yi ba. A zaɓen Atiku anti-party suka yi, sun anshi kayan aiki, suka yi kwanci gidansu, suka yi gardama, kuma suna ta bin Atiku sau da ƙafa. Yanzu kuma gashi sun yada Atiku, sun tafi wajen Bala Muhammad, gwamnan Bauchi. Yanzu maganar da ake, suna cikin Government House na Bauchi. So kun ga ta tabbata, ta tabbata abinda muka gaya muku cewa dama su 'yan kaziri kaziri ne, kwangila aka ba su na su lalata jam'iyyar PDP. Saboda haka suna neman yanzu kuma sun so su haɗa faɗa a nan jiha, ta ƙi yiwuwa. Yanzu suke so su gwabza kan Bala Muhammad da Atiku. To wannan ta tabbata kuma asiri ya tonu. Wannan shine tabbacin abin da muka gaya muku. Wannan kenan. Su je su yi ta yin sana'a su kamar yadda muka faɗi. Kaga magana Atiku yanzu sun yada shi. Dama abin da Bahaushe ke cewa kara da kiyashi wahala da iya gare shi. Mu muna tare da su, kara da kiyashi ne. Sun mamu zamba cikin aminci, sun yaudare mu, sun ci amanan mu, suna hasada da wani jagora wanda Allah ya ba. To kuma gashi inda dama ba su goya mai baya ba, sun zame mai kara da kiyashi, yanzu kuma sun zame sun koma wajen gwamnan Bauchi, Bala Muhammad. Kaga kenan wannan ta tabbata kan abubuwan da don muka zayyana. Magana ta uku wadda zami mu a nan jam'iyyance, mun faɗi, mun gaya, mun tabbatar da cewa mu zaɓaɓɓi ne. Mutanen nan ba su da wani hurumin da za su kira wani da sunan jam'iyya, amma suna yawo, suna 'yan kiraye-kiraye, suna abubuwan da suke don su lalata jam'iyya. Yanzu zai ta bayyana ƙarara, abin da suke yi ya fito ƙarara cewa cin amana jam'iyya suke yi, kwangila aka ba su na su lalata jam'iyya, kaziri kaziri suke yi. Wannan suna ga ana fahimtar da Atiku ya fara ganewa, shi ma sun zubar da shi. Ina jin a takaicen takaitawa